Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akut Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labari. Momin Fauzan, barka da yammaci, ya mata magana cikin sassanyar muryar namiji. Yauwa abban Fauzan, barka dai, ta taƙaice amsar. Murmushi kawai ya yi ya wuce zuwa cikin falo, shi kuwa Fauzan ya zauna ya ci gaba da zuba mata surutu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Shiri kawai Zainab take domin yau Rano za su je. Yau ne ake buɗe makarantar Islamiyya da kuma masallaci da aka gina wa marigayi Khalil. Kimanin ƙarfe 3 na yamma suka sauka a garin Rano. Gidansu suka fara sauka, sannan daga bisani suka wuce gidan Abba. Mamaki Zainab ta yi sosai ganin yadda 'yan uwanta mutane suka cika gidan, ana ta hada-hada tamkar dai ana wani biki. Ai kuwa suna ganin Zainab suka fara ihu da sowa da murna ga amarya. Abin ya matuƙar ba ta mamaki sosai, kanta ya ɗaure. Ganin yadda suke ihu kuma suna kiranta da amarya. Haka dai ta daure ta shiga gidan. Daddaurewa Zainab ta yi ta ci gaba da sakin fara'a. Kusa da Abba ta sami guri ta zauna domin tuntuni Umma ta wuce cikin ɗaki. Bayan sun gaisa, hakika Zainab ta lura Abba nata na cike da farin ciki. Mamaki ya yi matuƙar kama ta ganin yadda Abban nata yake farin ciki. Gyara zama ta yi tare da faɗin, "Yau Abbana yana farin ciki. Rabon da na ga Abbana a cikin farin ciki irin wannan har na manta." "Eh, haka ne Zainab. Hakika ina cikin farin ciki marar misaltuwa domin yau zan cika burina. Zan aurar da ‘yata Zainab a karo na biyu." Zaro ido Zainab ta yi har bakinta yana rawa. "Aurar da ni kuma, Abba?" "Eh, aurar da ke Zainab. Domin aure shine cikar kamala da kuma cikar mutuncin mutum, musamman ga ‘ya mace. Don haka gobe insha Allahu za a ɗaura miki aure." Cike da annashuwa da farin ciki mahaifin nata yake wannan magana. Wata ƙwalla ce ta taru a cikin lokon idanun Zainab. A cikin zuciyarta take faɗi, "Shikenan, ni ba ni da zaɓin kaina. Kullum a haka nake kasancewa. Babu komai. Allah ya fi ni sanin dalilin da ya sa hakan take kasancewa da ni. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a rayuwata. Sarkin da ya halicce ni shine ya san abin da ya shirya min a rayuwata." A fili kuma cewa ta yi, "Allah ya kai mu, Abba." Daga haka Zainab ta tashi ta bar ɗakin, kwata-kwata a ranta bata kawo ga mijin da za ta aura ba. Ita dai kawai ta ƙaddara a cikin zuciyarta za ta yi biyayya kamar yadda ta saba. Washe gari da safe aka buɗe masallaci tare da ɗaurin auren Abdallah da kuma Zainab. Ɗaurin auren da ya sami halartar dubban mutane, farin cikin da Alhaji ya tsinci kansa a ciki ba zai taɓa misaltuwa ba domin bai taɓa tsintar kansa a cikin farin ciki irin wannan ba. A ɓangaren Zainab kuwa kadaran kadahan, duk da cewa ta yi farin ciki a cikin zuciyarta, domin ko babu komai Alhaji dai shine uban farin cikinta wato Fauzan. A fili kuwa ta nuna ma Alhaji sam bata ji daɗi ba. Ranar da aka ɗaura aure Alhaji ya buƙaci Zainab ta tare, amma sam ta ƙi yarda. Ba da son ranta ba aka tilasta ta sai da su Umma da Abba suka sa baki, sannan Zainab ta bi shi zuwa Abuja. Jirgi su Zainab suka bi zuwa Abuja, don haka ƙarfe 5 ta yi musu a garin Abuja. Zainab ta sami kyakkyawar tarba daga 'yan uwan Alhaji wanda hakan ya matuƙar burge ta. Zaune take ita da Fatima suna fira, Alhaji ya kira wayarta cewa ta shirya ga mai yi mata kwalliya nan tana zuwa, domin za a yi mata kwalliyar zuwa dinner. Tsaki Zainab ta yi tare da faɗin, "Wai ga mai yi min kwalliya nan zuwa, sai ka ci wata sabuwar amarya." Fatima ta dube ta tare da faɗin, "La, ku ji sista, to ke da ba sabuwar amarya ba ce? Wallahi ke sabuwar amarya ce fil a wurinmu. Tashi ki shiga wanka." A cikin mintuna da ba su wuce 40 ba aka gama yi mata kwalliya. Kwalliyar ta yi matuƙar yi mata kyau sosai. Ƙarfe 8 suka tafi wajen dinner. Allah ya sa Fauzan a wajen Umma aka bar shi, shi ya sa ake yin komai hankali kwance. An ci an sha kuma an cashe sosai kuma an yi ɓarin kuɗi.
Babu shakka abokan Alhaji sun yi matuƙar ƙoƙari. Ƙarfe 11 aka tashi daga wajen dinner. Kai tsaye Alhaji gidan da Daddy ya gina masa ya wuce da matarsa, domin a wannan karan ba gida ɗaya za su zauna da Daddy ba. Suna zuwa Zainab ta yi alwala ta fara gabatar da sallah, ko kayan jikinta ba ta tsaya canjawa ba domin ta yi matuƙar gajiya. Can cikin dare Zainab tana bacci sai ta fara jin motsin mutum a kusa da ita. Da sauri Zainab ta farka ta fara yi masa masifa. Ni fa wallahi wannan karan ba za a yi min mulkin mallaka ba. Sai mutum ya fara bacci sai a zo a takura mishi don shiga haƙƙi. To wallahi ba zan yarda ba. Tashi kawai Alhaji ya yi ya bar mata ɗakin saboda masifar da take masa. Sai girgiza kai kawai ya yi bai iya cewa komai ba. Domin a nasa ɓangaren shi farin ciki ma yake, domin yau gashi ga Zainab burinsa sun kasance a gida ɗaya. Zainab tana ganin Alhaji ya tashi ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da baccinta. Washe gari da safe Alhaji ne da kansa ya tashi Zainab sannan ya wuce masallaci. Haka suka ci gaba da zama da Zainab yana tattala ta. A wannan karan Alhaji ya nuna mata ba jikinta yake so ba. Wannan karan sai dai zallar soyayya da suke yi wa juna. Sosai Zainab ta tabbatar da cewa Alhaji tsakaninsa da Allah yake santa. Satinsu 2 amma idan ka ga irin kyan da suka yi abin sai ya burge ka. To yau dai Allah ya sa Zainab ɗin za ta shiga hannun Alhaji. Domin yau ɗin Alhaji a gida yau ne ko masallaci bai je ba, hatta sallar magariba ma a gida ya yi ta. Bayan Alhaji ya idar da sallah ya umarci Zainab da ta kai masa abinci ɗakin kwanansa. Domin bai ci abinci ba ya bari sai ya yi sallar isha. Zainab bata nufi ɗakin ba sai da ta yi wanka ta shirya cikin rigar barcinta mai ɗaukan hankali. Bata damu da komai ba domin ta san tana yin shigar da tafi haka ma, kuma Alhaji baya kulawa. Don haka ne ya sanya Zainab bata damu ba har ɗaki ta kai masa abincinsa. Bayan ta kai tana nufin fitowa kenan sai Alhaji ya gyara murya tare da gaya mata, "Je ki alwala." "Ina da alwala," ta bashi amsa. "Ok, to jira na kammala sai mu yi sallah." Bata musa masa ba ta zauna har ya kammala ta kwashe kayan ta mayar da su kicin. Hijabi ta ɗauko tare da zane bayan sun yi sallah raka'a biyu. Addu'a sosai Alhaji ya yi musu. Har Zainab tana mamakin dama Alhaji yana da sani a ilimin Islama haka amma yake mugunta. Bayan sun idar da sallah ta miƙe tsaye domin ta koma bedroom ɗinta. Rikota Alhaji ya yi bai tsaya jiranta ba ko kafin ta yi wani yunƙuri ya kara ta a jikinsa. Bakinsu ya haɗe guri ɗaya ya fara aika mata muhimman saƙonninsa wanda suka yi matuƙar tasiri a game da Zainab. Tun Zainab ba ta mayar masa da martani har ta shiga mayar masa da martani sosai suka dage domin farantawa junansu, domin kuwa sun yi nisa a duniyar ma'aurata. Hakika Alhaji ya yi matuƙar mamakin Zainab. A wannan karo ne ya san cewa mata suna suka tara domin ni'imar da Zainab take da ita ba kowace mace ce take da irinsa ba. Sosai Alhaji ya ji daɗin haɗuwar nan domin har kuka sai da ya yi. Bayan komai ya kammala Alhaji ya riƙe ta a jikinsa, ya rungumo ta yana kwarara mata addu'o'i. Soyayya suka yi sosai mai tsafta. Kuma soyayya a bar su ga kowa irin wadda ake da buƙata, burinsu kawai su faranta wa junansu. Ana matuƙar shan soyayya sosai a yanzu domin ko ƙofar gida Alhaji wuyar zuwa yake gani. Shagwabar Zainab kaɗai na iya hana Alhaji fita. Sun huta sosai, gashi fatar sosai sheƙi take. Ga zallar hutu da yake bayyana a jikinsu. Bayan wata 2 hankalin Zainab da Alhaji ya kwanta, haka kuma an ɗaura auren Umma da Abba. Sanadin auren da Abba ya yi har sai da ya sa Inna Uwale ta kusa zaucewa. Haka kuma an dawo da Fauzan gaban iyayensa. A Abuja kuma shirin bikin Fatima ake. Fatima dai ita ce za ta auri Usman Ɗanrano wanda suka haɗu a sanadiyar auren su Zainab. Kuma suka daidaita. Da Salama ya shigo falo, Turse ya tsaya ganin Zainab kwance tana bacci. Girgiza kai yayi yana mamakin irin baccin da Zainab take. Har ya kusa zuwa inda take sai fara jiyo ƙauri a kicin. Da sauri ya koma kicin ɗin, gas ya fara kashewa sannan ya sauke tukunya wadda ta riga ta yi baƙiƙirin. Ya koma falo sannan ya zauna a kusa da ita. Jango ta yi a hankali ya fara shafa fuskarta, daga bisani ta buɗe idanu. La, Abban Fauzan, ka shigo? Wannan baccin naki kuwa na lafiya ne? Lafiya ƙalau, baccin ne idan ya kama ni sai na yi. Tana gama faɗin maganar ta miƙe da sauri, riƙo ta yana faɗin, "Ina zaki?"
Zan je kicin ne na ɗora abu, ai sai dai ki haƙuri domin ya ƙone. Allah ne ma ya kiyaye na shigo gidan, da sai dai a yi ɓatacciya, don Allah a daina ɗora girki tunda abin ya zama haka, zan riƙa shigo da shi. Limshe idanu ta yi bata ce komai ba, ta gyara kwanciya a jikinsa, nan da nan bacci ya sake awon gaba da ita. Nan ya yi ta zama har lokacin da ta farka, bayan ta farka suka ci abinci, ya umarce ta da su tafi asibiti. Bayan sun je asibiti aka yi gwaje-gwaje. Bayan ya gama ya tabbatar musu da cewa Zainab tana ɗauke da juna biyu, sun yi farin ciki sosai, tun a asibiti suka fara sanar da mutane. Umma kuwa tun a ranar ta taso daga Kano domin ta zo ta duba Zainab. Haka shi ma Daɗi da kansa ya zo duba Zainab. A nan ne bayan sun gaisa Zainab take roƙonsa da ya mayar da mami. Murmushi ya yi mata tare da faɗin zai duba buƙatar tata. Bayan ya yi musu sallama ya tafi, babu daɗewa Umma ta zo. Umma ce ta ci gaba da kula da Zainab. Hakika Zainab ta yaba da soyayyar da Umma take mata, domin ko motsi ta yi sai ta tambaye ta me ke damunta. Haka ta ci gaba da kula da ita har ciki ya ƙwari, yanzu babu bacci sai dai ɗan banzan cin abinci. Dadi da Mami sun daidaita an mayar da aurensu. Sosai Mami ta yi wa Zainab godiya domin har ga Allah ta gaji da zaman gidan. Sannan Mami ta bi duk hanyar da ya kamata ta bi don Daɗi ya mayar da ita, amma sameki sai ta sanadiyar Zainab suka koma matsayin su na ma'aurata. Sannu a hankali har Zainab ta shiga watan haihuwa, ta haifi ɗanta ƙato namiji kyakkyawa. Yaro ya ci suna Ibrahim Khalil. Alhaji ne da kansa ya zaɓa ma yaronsa suna Aiki domin ya sami labarin kyakkyawan ayyukan alkhairinsa daga bakin Zainab. Kuma Alhaji har ga Allah ya so ya ba ma Aiki dama domin cika burinsa, amma da yake Allah ya yi Zainab ba matarsa ba ce, sai ga shi ya mutu a ranar ɗaurin aure. Zaune Zainab take tana shayar da Khalil. Fauzan ne da dadinsa suka shigo, "Sanu mamin Fauzan, ko kuma ta Khalil ce?" "Sai dai ta Khalil domin burina ya fi daɗi, an ƙi wayan, ai ba a canzawa tuwo suna." Dariya suka saki su dukkaninsu cikin farin ciki. Allah ya ji ƙan Ibrahim Khalil, ya raya mana wannan Khalil ɗin. Amin, Zainab ta amsa. Duk wanda ya ga wannan family hakika sai sun burge shi domin suna rayuwarsu ne cikin farin ciki da kwanciyar hankali da son juna. Mu ma Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Alhamdulillahi, nan shine ƙarshen wannan littafi mai suna Burin Zainab. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ba mu ikon farawa lafiya muka kuma gama lafiya. Sai kuma idan mun sake haɗuwa da ku a cikin littafi na gaba mai suna Kyakkyawar Alaƙa daga Zulaihat Rano. Da haka nake yi mana fatan alkhairi, Allah ka sa mu shiga watan azumi lafiya mu ga ƙarshensa lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ina ƙara miƙa godiyata ga ma'abota wannan tashar tamu ta Algaita Media. Kuma ina ƙara miƙa godiya ga Mama Hajiya Maryam, wato Maman Fatima. Sai kuma wadda ta ɗauki nauyin wannan littafi, wato Ummu Asha Khadija, wadda aka fi sani da Akud Abuwa. Muna ƙara miƙa godiya ga Hajiya Bilkisu Idris. Muna kuma ƙara miƙa godiya ga ma'abota dukkanin wannan tasha tamu ta Algaita Media. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa kafin Allah ya zagayo da mu cikin wani sabon littafin da za mu fara idan Allah ya kai mu bayan sallah lafiya.